Za mu yo karan batta, karan batta.
Oh, akwai karan batta, to yau zana baki labari, zauna kitse.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyarmu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zaƙulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin haɗa magunguna ingantattu akan kowace irin larura.
Ina magidanta masu fama da matsalolin mazaƙuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta.
Cibiyar Kashful Alil sun ƙware wajen haɗa magunguna na matsalolin rashin aihuwa.
Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan buƙata 100%.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV, muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar, insha Allah.
Ina waɗanda suke aikata istimna'i, wato biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam.
Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani.
Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu ko aiki aka maka, muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa.
Saman bene, shago mai namba 1.
Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu cikin tsohuwar tasha, daidai Outpost Police Station.
A birnin tarayyar Abuja muna Kuje, titin Union Home, PND Plaza.
A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale, Birot, cikin Ummi Plaza.
Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan cibiyarmu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Cikin rogo hangen dala ba shiga birni ne ba.
Akwai karan bata, to yau zana baka labari, zauna. Kitse jikin rogo hangen dala ba shiga birni ne ba.
Sannu. Lafiya dai ko? Amma ba abin da ya samu kuɗin nan ko?
Umma, ke ta kuɗi kike ba tare na ba, kin fa san haɗarin da nake ciki fa, Umma.
To Jummala, ai ke da kafafuwanki kika shigo. Ai kuɗin ne abin ji. Sannu Jummala.
Sannu.
Sannu.
Sannu Umma.
Maza. Ashi Allah. Ayo Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kai na cikin masifa wallahi.
Ka gani yayi. Sai da na ce kar ka barta ta gudu, kar ka barta ta gudu. Ka kure mata gudu ka cafke ta, amma ina, sai da ka barta ta shige. A haka zan rinka ɗaukaka a gaban mota muna yawo, in rigima ta taso ya zami?
Ka san gudu ne da ita kamar bare.
To ta rungume mun waɗannan kuɗin, ya ba za ta yi gudu ba? Kai ba za ka dage ka bi ta da gudun ba ka kamo ta?
Yanzu me dai abu kunna?
Kawai warewa zami, sai mun sake haɗuwa ko mun ritsa ta a wani waje, amma dai yanzu harka ta ɓaci.
Ya za a yi mu ware bayan mun ganta da kuɗin mu? Mu shiga ko ta tsiya mu karya ƙofar nan mu je mu karɓi kuɗaɗen mu.
Kai baka tunanin komai? In muka yi haka ai ba ƙaramin matsala za mu jawo mu kanmu ba. Yanzu idan muka dage sai mun shiga gidan suka yi mana ihu, ta yaya kake tunanin za mu kwaci kanmu a hannun mutane?
Banda abinka, idan muka ce kuɗin mu ta sace dole za a yarda, tunda za a ga kuɗin nan a wajenta.
Ka ji rashin hankali ai. Ka duba daga ni har kai waye kalar din miliyan 30 a cikin mu. Dama dama ma ni, amma yanzu muka ce kuɗin namu ne, aka zo da kuɗin a gaban mu, ina muka same su? Ko ta ina za mu iya samun miliyan 30 mu yanda muke nan?
Gaskiya ne, kuma fa haka ne, amma kanka yana jafa.
Kaga yanzu tun kafin ma mutane su taru a unguwan nan, mu je kawai za mu haɗu da ita a wani wajen. Ai ba za ta daina fita ba ko, saboda ta dafa waɗannan kuɗin, dole za ta fito dai a next time.
Gaskiya ka yi tunani.
Kaga zo mu zuba kafin mutane masu hallara a unguwar.
Shikenan, mu bi ta nan. Amma da yarinyar nan ta ba da matsala wallahi.
Ciwo ya Jummala. Ashe da kanki kika kawo kuɗin nan.
Wallahi Umma, ba ƙaramin ƙoƙari ne ba. In banda muna da rabo a cikin kuɗin nan, wallahi ko sisi ba za mu samu ba.
Ai daman haka rabo yake. Allah ya sa ba zan yi asaran ko sisi a cikin wannan kuɗin ba. Inda na gama lissafin kuɗin nan, Da barayi sun tare ki sun ƙwace kuɗin nan, ai da sun ja min asara.
Haka ne mama, ai ni ma na gama lissafin abin da zan yi da nawa kuɗin. Ke me zaki da shi?
Ai ina nan ina tunani, daman ina so in buɗe kanti na miliyan 15. Sannan na ji ana yanka filaye a sabuwar unguwa. Zan siya filaye na miliyan 10. Miliyan 5 kuma Jummala zan ajiye ta ne kawai a banki. Lokacin da hatsi ya zo sai in saya in ɓoye.
Gaskiya ne Umma, kin yi lissafi mai kyau. Amma kuma sai na ga lissafin da kika yi kamar ya kai na miliyan 30.
Jummala, ai dama lissafin miliyan 30 ne. Dama ba kin ce kuɗin miliyan 30 ba ne? Ko dai kin taɓa wani abu ne a ciki na kuɗin ba su kai ba?
A'a, ban taɓa ba Umma. Kin manta kin ce idan na kawo miki miliyan 30 zaki cire miliyan 20 ɗinki ki ban miliyan 10?
Jummala, yaushe muka yi da ke zan baki miliyan 10?
Wallahi Umma ke kika faɗa da bakinki, saboda na san ki da yawan mantuwa, har rikodin ne a waya na, bari in kunna miki ki ji.
Ki yadda ki kunna min waya. Rikodin banza kika yi, bari ki ji in gaya miki, kwakwa ba za ki samu a cikin wannan kuɗin ba.
Umma, dan Allah ki taimake ni. Wallahi idan baki bani kuɗi a cikin kuɗin nan ba, wallahi bani da ko sisi. Kuma ke da kanki fa kika ce zaki ban miliyan 10 ki ɗauki miliyan 20.
Jummala, kin manta alƙawarin da kika min sanda kike ƙarama?
Umma, wani alƙawari kuma na miki?
Nan fa kika ce sanda kike ƙarama duk abin da kika samu ni za ki kawo wa.
Umma, wancan lokacin ina karama ne, ban san ciwon kaina ba. Yanzu kuma na mallaki hankalin kaina, ni ma ina da nawa buƙatar.
Jummala, to bari ki ji in gaya miki, ko kwabo ba zan baki a cikin wannan kuɗin ba.
Kai Umma, dan Allah dan Annabi, da ba dan Allah Umma, dan Allah dan Annabi, ba dan Allah ni ga.
Duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya, kuɗi amina duniya, ga alƙalan duniya.
Wa nake gani haka kamar matar Alhaji?
Wallahi ni ce malam, ina wuni?
Lafiya lau. Ai dama na san zaki zo, na san ina nan zaki zo ki same ni.
Malam, laifi ne dai an riga an yi maka, shi yasa na zo na ce bari in zo in baka haƙuri.
To ni na wasa ne, wallahi duk wanda ya ce zai ja da ni sai ta ƙare masa. Sai ya tsiyace, sai ya fatarce, sai ya rasa me zai yi, sai ya rasa farcen susa, sai ya rasa. Na san dama za ki shiga matsala. Tun da aka gaya min aka ce kin sayar da mota ta, wai za ki wani abu birthday. Na san kin tattalo kanki matsala. Dan mu ba a taɓa kayan mu, ba a taɓa kayan mu a zauna lafiya.
Yanzu malam ya kake so a yi? Tun da nake da ƙawata ba ta taɓa shiga tashin hankali irin wannan ba. Yanzu da aka auna ta ma tana da hawan jini har ya kai 150.
To, yanzu ku gaya min me yake faruwa?
Yawwa malam, abin da yake faruwa, Alhaji ne zai ƙara aure. Kuma na yi wa Alhaji iya magiyan da zan mishi akan auren nan, ya ce wallahi ba wanda ya isa ya hana shi wannan auren sai ya yi. Malam, kuma ni na tabbatar kai kaɗai ne zaka iya yi wa Alhaji magana ya saurare ka ya dakata da wannan auren, shi yasa muka zo.
Ƙwarai kuwa ni zan iya hana shi. To Allah na tuba, ko yanzu yanzu za a ɗaura auren nan, idan na ce da shi ya bari a fasa ɗaura auren za a fasa. Ya isa ya ɗara magana ta? Ai bai isa ba.
Malam, wallahi hawan jini ne da ni. Kaga yanzu yana 150, muddin Alhaji ya auren nan to zai iya haura 200, kuma in ya haura 200 mutuwa zan yi.
To ya batun mota ta da kika sayar?
Malam, na kira magaji, na bashi kuɗi, na ce ya je ya samu inyamurin da ya sayi wannan motar ya mayar masa da kuɗin sa ya karɓo motanka. Kuma na ce wa magaji idan har ya ga da wata gyara a jikin motar nan ya kai ta wajen gyara. Na ɗau alƙawari ko nawa ne zan kashe a gyara maka motanka.
Wai wai kai jama'a, wallahi lallai ni ba na wasa ba ne. To abin da zai hajiya, yanzu yanzu nan zan kira Alhaji, idan an fasa ɗaurin auren nan hankalinki zai kwanta, jini zai sauka.
Bayan nan mun ji an ce akwai wani gidan da kake ginawa ya kai linta. To yanzu ƙawata za ta ɗauki nauyin maka rufi, duk irin wanda kake so za a yi maka.
To kin ga, kada ki damu, ki kwantar da hankalinki. Dama ni na shirya miki wannan lalata kuma ni zan warware ta.
Malam, ni yanzu ba ni da wata matsala da ta wuce wannan. Wallahi daga Alhaji ya fasa auren nan zan dawo normal.
To kin ga, kada ki damu, ki kwantar da hankalinki. Dama ni na haɗa miki wannan ƙullalleniya kuma ni zan warware ta. Bari yanzu zan kira shi.
Wai na ce amaryar gobe ya aka yi ne na gadin ranki a ɓace ne?
Alhaji, ni fa na ɗauke ka a matsayin babban mutum wanda zai iya kare min mutunci.
Wannan gaskiya ne. Kuma wato Sima, abin da baki gane ba, ai ko baki faɗi ni babban mutum bane, sanin kanki ne kin san ni babban mutum ne a garin nan. Kuma a shirye nake da na miki duk abin da kike so, kuma duk abin da zaki zo min da shi.
Akwai wani ƙaramin ɗan sanda da yake sona.
Eh.
Saboda na ce ba na son sa shine sa aka kama babana.
Aka kama babanki kaman yaya?
Yanzu haka yana can an kulle shi.
Saboda me aka kulle shi?
Saboda kawai ya bani wasu 'yan kuɗi wanda ba su wuce na kati ba 600.
Ah, haba, 600,000 banza. Akan 600,000 kacal har za kama babanki a kulle? Ina nan.
Gashi ko na faɗa maka babana yana can a kulle tun safe.
Wannan ƙaramin ɗan sandan ne har da zai kama babanki a ɗaure?
Wani ne ƙaramin ɗan sanda, wai ko Tanimu ko inspector ne ma ni ban sani ba.
Aikin banza. Ai wannan kamar yaron gidana ne. Shi ne yasa mahaifin naki aka kama shi? Ai kawai ki shiru. In dai wannan ne yanzu nan zan kirawo shi. Kina zaune zan kirawo shi. Ai biki sani ba.
Shi ne mana.
Na fi ƙarfin wulaƙanci. Na fi ƙarfin ya ɗauke ni a banza. Ke biki san kin ga a ƙasan nan na fi ƙarfin wulaƙanci, bari ki gani. Bari in kirawo shi. A idan ki zan kirawo shi. To, ga wani kira ya shigo, bari in ɗaga. Ala gafarta.
Alhaji, kana ina ne?
Eh, ka san da yake ina, ka san ina ta hada-hada. Ta magana ɗaurin auren nan, ka san gobe ne ɗaurin auren, ala gafarta. Ba na so na wuce adadin da ka ɗeba mun, ban yi auren nan ba malam.
To kaga yanzu nan na duba taurarinka, ina ganin magana auren nan ba sai ka yi ba, a tsayar a dakata.
Kai, kai, ala gafarta malam, ya kuma ya za ka min kwangwaba kwankwan baya? Ya za ka min kwangwaba kwankwan baya, ala gafarta malam? Ka san tun da kake fan nema auren nan fa ka san ban zauna ba. Ina ta kici kici, ina ta ƙoƙari ne yunkurin samu in ga na samu macen nan. Kuma na samu mace zuƙiyaƙiya fara kyakkyawa mai hanci. Ga ta da barbaɗa hoda ga komai, ga gazal komai ya zauna.
Kaga na duba na sake dubawa, na ga idan aka yi auren nan za ka sake samun matsala. Dukkan hanyoyin samun ka za su rufe rif su toshe. Don haka a fasa auren nan shine mafi alkhairi.
Ala gafata, ina da shawara. Shawarar da zan bayar. Ka san da yake an tahi da limshi. Ayin ka kula tun da asuba aka tahi da hazo. Kuma an tahi da linshi. Tauraron nan na jin fitowa ne bai ba. Sake jinkiri malam.
Kaga kawai in kana tare da ita ka sallame ta ta tafi. Duk abin da ka san ka kashe ka bar mata, ka ƙyale mata shi kawai.
Ala gafata malam, ni dai ba ma dalci ba wallahi. Tsakani da Allah, ala gafata malam, ba tahi duba taurarin nan ba. Sai da na dilme kuɗaɗe na. Sai da dilme kuɗaɗe na ruwa kuma ala gafata malam. Lokacin za a tsiri nemo tauraro. Ga hazo gari ga yan tahi da linshi. Ala gafata, ni dai ba taɓa min gidajen aiki irin wannan gidajen aiki ba wallahi. Haka kawai ba yanzu tauraron nan. To me zai hana samu a banni ni ko na wata ɗaya ne?
Kaga ko na kwana ɗaya ne idan ka aure ta wallahi kai da samun wata kwangilan har abada. Idan kuma kana musu kana jayayya to ka yi magani.
Kai ala gafata malam. Ala gafata malam, ni dai ban ji daɗin binciken taurarin nan ba. Taurarin nan sun yanyo min asara wallahi. Kaga AC tana duka na gumi nake yi. AC tana ƙaro ƙaro mi AC nan, ƙaro mi AC nan.
Yawwa, to hajiya ki kwantar da hankalinki. Yanzu magana aure Alhaji ya fasa magana aure. To hajiya yanzu hankalinki ya kwanta, jini ya sauka?
Kwarai da gaske.
Saboda haka saranki a inuwa sai dai to hajiya yanzu magana alƙawarin rufi da aka yi ma alƙawari.
Malam kar ka damu. Wannan baka da matsala in dai Hajiya Hauwa ce. Malam ba matsala ba ne wannan. Ka turo account number ɗinka zan tura maka kuɗin rufin.
To alhamdulillah. Na gode. Sai ku tashi koma a gaida gida sai kuma ina bullo.
Kai akwai matsala.
Alhaji, wai me ke faruwa ne? Wace magana na ji?
Dar uba kai.
Me yake faruwa?
Aure na fa da ke fa ba zai yiwu ba. Aure na da ke ba zai ba, sai dai kawai mu ɗau haƙuri.
Auren mu ba zai yi ba. Kamar yana maka laifi ne?
Ba ɗaya ba, yanda kika ji haka na ji.
Shikenan. Allah ya sa haka shefa alkai.
Amin amin. Yanayi ya nuna kawai ba za ki shigo gidana ba. Na gama ƙure su na man gaba ɗaya ɗiga nake. Ki haƙuri Sima, ban ji daɗin yadda abubuwa suka canza ba.
Ai kai zan ba haƙuri, dan na san duk wanda ya sanadin fasa auren nan ba ƙaramar asara ya ja mu.
Ni kaina ba san raina ba ne ba, domin ni ban kin gagan haɗaka ba. Kuma da abubuwan da nake tunani irin tsabar asarar da na kuri nake tunani. Aure wani lokacin an so a yi shi, in ba a yi shi ba ba a jin daɗi. Akwatuna ruga-ruga kawai su nake tuna ba. To yanzu Sima, yaya maganar akwatunan nan guda 24 da na haɗa miki? Na maganar kayan lefan nan su kawai nake ganowa.
Haba Alhaji, magana akwatuna kuma ai sun riga sun shigo, sun zama nawa. Domin dai aure ba ni ce na ce na fasa ba, kai ne ka ce ka fasa, don haka na ci akwati.
A ƙarya kike wallahi. Ya za ki min wannan? Lefan da na haɗa fa ya kai wajen naira miliyan 10, kuma har ki ce da ni ba za a dawo da shi ba.
Ko miliyan 100 ce na cinye ta, sai me za ka iya yi?
Da abin da kika san na kashe sai kin kawo min shi. Ke bari ki jin gaya miki. Kuma ina da masu jiran umarni na garin nan, in kika sake akwai waɗanda ina kiransu ko ta wace hanya sai kin kawo akwatunan nan.
Alhaji kenan, baka san ni ba ne. Shi sa kake tunanin abin da ka barar zaka kwashe a guri na. Ba dai Sima ba.
Wallahi sai kin kawo akwatunan nan.
Haka kace?
Na gaya miki.
Alhaji kenan. Na ci kuɗin waɗanda suka fi kama kuma na zauna lafiya, ballanta na kuɗin ka.
To.
Don haka na riga na ci wannan.
Ƙarya kike yi.
Wallahi na ci wannan kuɗin.
Ki tsaya ki rage min akwatuna na. Ki tsaya ki rage min asara fa. Zan miki wulakanci wallahi. Ba ki rage min kuɗi. Ki tsaya ki rage min wahala fa. Har miki min wulakanci ina gaya miki. Wallahi ina gaba da kakashu a garin nan. Ke Sima ke. Ke ke ke.
Alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya. Ga alƙalan duniya.
Malam, malam, malam.
Amina duniya, kuɗi amina duniya. Ga alƙalan.
Alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Allah, muna ƙara gode maka bisa irin nasarorin da muke samu wajen warkar da cututtukan al'umma. Alhamdulillahi, al'ummar jihar Yobe masu albarka, ni Malam Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar bada magani na addinin Musulunci na Alhikima, zan zo cikin garin Damaturu da izinin Allah ranar 27 ga watan 7 insha Allahu Rabbi zuwa ranar 7 ga watan 8 zan gudanar da aiki a cikin garin Damaturu da izinin Ubangiji. Bayan mun gama aiki a cikin garin Damaturu, insha Allahu za mu tafi jihar Borno cikin garin Maiduguri. Zan fara aiki ni da kaina a wannan gari mai albarka ranar 10 ga watan 8 zuwa ranar 17 ga watan 8 a nan Gomari Airport kan hanyar Damaturu insha Allahu Rabbi da izinin Allah. Allahu daga nan kuma zan dawo cikin jihar Yobe cikin garin Potiskum, inda za mu fara aiki ranar 20 ga watan 8 har zuwa 27 ga watan 8 a cikin garin Potiskum a nan layin Police Station, layin Jujun Osi a nan cikin garin Potiskum da izinin Allah. Bayan mun gama da Potiskum da izinin Ubangiji, za mu tafi cikin garin Gashuwa na jihar Yobe ranar 30 ga watan 8 za mu fara aiki da izinin Allah har zuwa ranar 7 ga watan 9 na wannan shekara da muke ciki insha Allahu Rabbi, kamar yadda muka faɗa wa al'umma.
Za a neme ka domin a nemi jari mai ƙarfi a sa a hannunka, za ka zo ka bunƙasa wannan tafiya taka domin matasan mu su samu abin yi ba tare sun dogaro da gwamnati ba. Da ka zo da shi insha Allah za ka ga sakayyar da za mu maka.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada,
ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa.
Musamman shafar aljani da kuma sanyin mara.
Istimna'i, wato biya wa kai buƙata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam.
Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki.
Cutar HIV musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, rashin ƙarfin namiji.
Da saurin inzali.
Kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon hanta,
hawan jini, diabetes, ciwon olsa. Cibiyarmu ta kara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Cibiyar Sha'aban bata tsaya a nan ba, tana tura magungunanta a ko'ina a faɗin duniya.
Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana miƙa saƙon godiya ga ɗumbin al'umma da suka karɓi magungunanmu suka samu waraka kuma suke aiko mana da saƙon godiya.
Cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya tamkar da dubu a faɗin duniyar nan.
Kuma za a iya neman mu ta adireshinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, ko kuma a neme mu a nambar waya kamar haka, ko kuma a neme mu ta layin WhatsApp kai tsaye.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maɗaukacin al'ummar musulmi
fatan alkhairi.
Muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode.
Duniya shaidanin duniya.
Kuka fa kike yi?
Dole in yi kuka Jarmai. Mama ta ƙwace duka miliyan 30 ɗin.
Me na gaya miki? Wannan tsohuwar idan ta idan wannan kuɗin naira ɗaya ba za ki mora ba, kuma gashi abin da na faɗa ya tabbata.
To yanzu ya za a yi kenan?
A'a, dawo da su zami. Saboda in muka bata da wannan kuɗin wasu ne a banza za su yi mata wayo su raba ta da kuɗin. Ke baki ci ba, ita bata ci ba. Kin ga an yi bawan bakanin kenan.
Kai ma ka san ba abu ba ne mai yiwuwa da za a raba mama da kuɗin nan. Ina shiga ta kankame jikan nan yadda ka san ranta.
A'a, ba ke za ki raba ta da su ba. Wasu ne za mu sa su je su ɗauko mana kuɗin.
Wa za mu sa ya shiga cikin gidan ya ɗauko kuɗin har miliyan 30 kuma ya dawo mana da su? Kuɗi fa ake magana Jarmai, ba fa kaya ba.
Ai daman ba haka za mu ce a je a ɗauko mana ba. Wani wahalallen za mu samu ya je ya ɗauko kuɗin. Daga baya sai mu bi shi, daga bisani mu je mu ƙwace kuɗin.
Ban gane ba, me kake nufi kenan?
Dakata, bayan ke waye san da maganar kuɗin, kuma waye yake harin waɗannan kuɗin?
Sai da ya kyaure. Dama a wurinsa na saci kuɗin, kuma har yanzu yana bibiya ta. Dan je kai mata kuɗin ma haka suka dinga bina shi da abokinsa da ƙyar na sha.
Haba, ki je ki samu ƙyauren ku je ku yi magana.
Ƙyaure? Ƙyaure a fusace yake, ba zai sake yadda da ni ba wallahi.
Shi ƙyauren ba saurayinki ba ne ba?
A da ba.
Ha, ba saurayinki ba ne ba? Ai in kin je kin koma masa, ai zai sake yadda da ke. Tunda ai shi soyayya bai ba. Da yau in kana son mutum duk abin da ka zo ka gaya masa, ke yanzu sai na koya miki ma yanda za ku, ke fa mace ce. Har yanzu yana son ki, da wannan son zaki amfani ki je ki cuce sa. Cikin sauƙi zaki haƙa rami ki jefa sa.
Me kake tunanin zan gaya masa ya sake yarda da ni idan na je wurinsa?
Haba Shakira, labarin soyayya zaki ba sa tiriyan tiriyan, da zarar ya ji kalamanki zaki dinga zai koma kamar raƙumi da akala. Ke sai na koya miki ma abin da zaki?
Shikenan to, ba matsala.
Karambata.
Ruki, haɗa mana kayan mu yanzu. Haɗo kayan mu bar gidan nan.
Ina za mu je?
A'a, gida za mu canja.
Garin za mu bari?
Kai, wani gidan da kama mana a wata unguwar. Can za mu koma inda ba wanda ya san mu, ke dai ki haɗu.
Da matsala ne zaman mu a nan?
Tunda kika ji na ce ki haɗo mana kayan mu, ke ma kin san akwai matsala.
Idan wanne zai ɗaga mana hankali, kawai ki ɗauki kuɗin sa ki bashi mana. Tunda yanzu ai muna da kuɗi.
Ruki, idan kuma Alhaji Tije ne yake son mu biya shi kuɗin sa ba, kin san miliyan nawa muka ci masa?
Alhaji Tijan kun ɓata ne?
Mun ɓata, kin san ba ƙauye ne. Zai iya kira mana 'yan sanda ya kira mana ruwa.
To ya zami da baba? Yana can gurin 'yan sanda, ofisa ya kama shi.
Ki ƙyale shi su ci gaba da tsare shi. Za mu iya samun wani uban. Ga tsofaffin titi nan kala-kala.
Haba Sima, bai kamata mu yi baba haka ba. Na san idan kika biya ofisa kuɗin sa, kika ba shi haƙuri, na san zai saki baba.
Wallahi ko kobo ba zan ba shi ba. Ya je ya ta kulle shi har abada. Ke kin taɓa ganin kuɗi ya shiga account ɗina ya fita?
Sima.
Kin gani, ba mu da lokaci. Ki haɗa mana kayan mu mu tafiyan mu. Ki ƙyale baba, dama can a titi muka haɗu da shi. To me da mun bar shi a titi? Na kira mai mota yanzu zai zo ya ɗiba mana kayan mu. Isauri, isauri.
Karambata, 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 karambata.
Za mu yo karambata, karambata.
Akwai karan batta to yau zana baki labari zauna. Kitse jikin rogo hangen dala ba shiga birni ne ba.
Akwai karan bata to yau zana baka labari zauna. Kitse jikin rogo hangen dala ba shiga birni ne ba.
Na ga zara ta haska hannuwa na zan miƙa ba na gane mai
Kar ka ji tsoro, Kyaure ni ce, ba 'yan sanda ba ne ba.
Shakira?
Na.
Ke ce haka?
Ni ce, na san za ka yi mamakin zuwa na wajenka. Don Allah ka yi haƙuri, wallahi na yi kuskure abin da na aikata maka.
Kin ga Shakira, ba magana haƙuri za ki ban ba ko ki wani kalar tausayi. Ki duba fa ni da nake da 30 miliyan, miliyan 30. Amma duba yadda na buge da basaja. Duba fa abin da nake ci tunda sahaba abin da na ci sai wannan abin da ke ci yanzu. Kawai ni ki shiga ki san yadda kika lalubo min kuɗi na.
Zan dawo maka da kuɗinka amma yanzu ba sa wajena.
Ban gane ba sa nan ba, suna ina to?
Ka kwantar da hankalinka, kuɗinka ba su yi nisa ba, suna ɗakin Umma.
To kuma in haka ne me ake jira? Ki shiga ki ɗauko min kawai tunda.
Mama ta sa min ido, ba zan iya shiga da kaina na ɗauko kuɗin nan ba, sai dai kai ka shiga da kanka ka ɗauko.
Shakira, anya ba wani shigo shigo ba zurfi kuke so ku kulla min ba? Ni fa yanzu gaba ɗaya na kare da ke shakka ki ma wallahi tsoron ki nake ji.
Baka da dalilin da zai sa ka ji tsoro na, domin da ina da niyyar cutar da kai ba zan zo wajen ka ba.
Kuma fa haka ne.
Tun sanda na raba ka da kuɗinka, wallahi nake cikin damuwa. Ka nuna min so, ka nuna min ƙauna, ka yi mini halacci. Na gane cewa idan ne maka haka bai maka adalci ba.
Haba. Ko da na ji ni ai dama na san dole zaki tausaya min Shakira.
Wallahi na yi ladama. Ina so mu dawo mu ci gaba da soyayya mu kamar yadda muke yi da. Ni ba na son kuɗinka. Ni yanzu kai kawai nake so.
Ha, Allah sarki Shakira. Ai ni na san dama soyayya ba ƙarya ba ce ba. Na san dole zaki tausaya min ko dan soyayyar mu. Yanzu duk ki bar wani tunanin komai, na yafe miki komai. Yanzu mafita meye, ta yaya za a je a ɗauko kuɗin?
Mama ba ta barin lokacin sallah ya wuce ta. Wannan shine abu kaɗai da na sani mai kyau a dangane da ita. Kuɗin baya ɗakinta, yana nan kusa da ɗakinta inda ake ajiye kayan abinci. Kana shiga za ka gansu a kusa da wurin kayan abinci. Kawai sai ka ɗauka ka yi fitowarka.
To Shakira, in dai haka ne ai ba ɓata lokaci. Yanzu yanzun nan zan haura gidan nan. Wannan ɗin zaki ƙarasa ne ko?
Kawo in riƙe maka. Je ka dawo.
To, ga ma biredi nan.
To, ba damuwa duk zan ajiye.
Za mu yo karan batta, karan batta.
Oh, akwai karan batta to yau zana baki labari zauna. Kitse jikin rogo hangen dala ba shiga.
Yan uwa da abokan arziki, muna yi wa kowa da kowa fatan alheri. Sunana Yakubu Yaya, ciyaman na masu sana'ar downloading na jihar Kano. Muna kira da yan uwa masu sana'ar downloading da su ci gaba da ba mu haɗin kai akan wannan fim mai suna Karan Batta, wanda zai ci gaba da zuwa muku ranar Litinin daga Awa 24 TV. Da Allah muna so ku ba da haɗin kai wajen mallakar wannan fastar da take nuna sahalewar tana cin gashin kanta na tura wannan fina-finai. Ba shi da alkhairi da sai an zo an kama wannan an kama wancan, ba daidai ba ne. Duk wanda ya kama ka, matuƙar ka mallaki fastar ta fim ɗin Karan Batta, ya zo ya ce ya kama ka a kansa. Ga lambobin wayan nan, wayan mu nan daga faɗin ƙasar nan, ku neme mu a ko'ina. Sannan ku sani, in dai kuka ga masu tallan wannan fim ɗin, ejojin mu na wannan fim ɗin, za ku gan su da lunguna da koguna kamar haka. Daga yankin Gwammaja muna da Usmaniya, Baga da Bello, Bukata akwai Bello ɗan Hajiya da Mansur Doka. Kamar yadda kuka sani, ba ma iya yankin Gwammaja ba, cikin ƙwaryar garin Kano waɗannan mutanen su suke ci gaba da zagawa da siyan mana da wannan fina-finai namu. Sannan daga yankin Abuja muna da wakilci, sannan a Gombe muna da wakilci, a Bauchi muna da Hamza Toro, a nan Daura muna da Nasir Daura. Suna nan daga cikin wakilanmu masu sayar da wannan fasta. In dai ana neman ta a tuntuɓe su a ko'ina za a same ta. Daga yankin Abuja ga wakilanmu su ma da suke sayar da wannan fasta ta Karan Batta.
Sunana Yusuf Mahadi, ina Gwagwalada Abuja.
Ina kiran da 'yan uwa 'yan da da su zo su nemi fasta Karan Batta a hannuna, insha Allah za a same ta.
Yawa.
Yawa, sunana Ibrahim, ina nan marabar Abuja da Nasarawa a gurin Turai.
Masha Allah, wannan su ne wakilanmu da shauran wasu wanda ba ku gan shi ba, ba ku ga fuskar su ba. In dai kuna neman wannan fasta a kowane lokaci, ku tuntuɓi wannan lambobin da suke kan wannan fim mai suna Karan Batta. Muna kira da 'yan uwa da su ba mu haɗin kai domin mu gudu tare mu tsira tare. Muna yi wa kowa da kowa fatan alheri, a huta lafiya.
Lafiya kuwa?
Lafiya, amma ba kalau ba.
To menene ya faru?
Na san baka manta da mu ba.
Kai Aminullah, ya isa haka, kada ka sake ka kai ni bango, ka sa ni na aikata abin da baka taɓa tunani ba.
Jahilci da hauka ne yake damu.
Ku saurara. Aminullah.
Na'am Jabir.
Na tsane ka.
Na sani.
Wallahi sai na ajiye maka tarihi a rayuwarka wanda ba za ka taɓa mantawa da ni ba. Kuma ka rubuta ka ajiye duk inda kake, sharrin yana nan tare da kai.
Wannan abin ne yake damuna.
Ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi, aminci da kuma gangarta, gaskiyarsa da gasgatawarsa ta sa duk inda ya sa gaba makiya suke son ganin bayansa, sai dai kash, wanda ya dogaro da Allah tabbas Allah shi kan iya masa. Aminullah.
Ku taya ni da addu'a.
An kore ni daga gurin aiki ne.
Babu wani kwakwaran dalili ko guda ɗaya?
Wallahi dole hankali na ya tashi.
Rayuwa ba ta yiwuwa sai da jarrabawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zai tabbatar da cewa ni da imani mun yi hannun riga.
Babu abin da suka isa su yi maka wallahi sai abin da Allah ya kaddara wallahi.
Kamar na roki Allah ya ɗauki raina.
Dole sai ka riƙa haƙuri, ka riƙa karɓar waɗannan jarabawa.
Ya sha gwagwarmaya, ya sha fama, duba da yadda ake masa diddigi, ake masa bita da kulle don saboda gaskiyarsa. Aminullah.
Me yasa ba ka so mu kasance ni da kai a inuwa ɗaya?
Saboda ba mu dace ba.
Menene yasa ba mu dace ba?
Saboda talaka ne kai.
Mutuwa ce kaɗai za ta raba ni da abin da nake so a cikin raina.
Dole ne ki fahimce ni ai mana. Saboda ba za ki taɓa samun na ba.
Tsawa kake min Aminullah?
Ban fahimce ka ba.
Ko ta wani hali sai na mallake ta.
Ba za mu taɓa barin sa ya ci nasara ba. Hakan ba zai taɓa faruwa akan idona ba. Ita 'yar masu kuɗi ne, kai kuma matsiyaci ne. Ita tana da ilimi, kai kuma jahili ne. Ita tana da nasaba, kai ku kai
dakata malam.
Kamfanin Hali Dubu Mubi suka ɗauki nauyin kawo muku wannan katon shirin mai suna Aminullah. Mashirin shirin Musa Adam Ramos. Aminullah.
Ka shiga hanci na da kuɗin da fa.
Na sani.
To ka fita.
Ba zan fita ba. Wallahi sai na raba Aminullah da Azumi.
Lafiya? Ayyo Allah na shiga uku.
Malaman ruƙiya za a samu su zo gidan nan su mata ruƙiya su sauke miki wannan aljanun da suke kanki.
Ruƙiya kuma Abba?
Kwarai da gaske, babu su ne.
Ni wallahi ba ni da aljanu.
Uban wa ce baki da aljanu?
Ba da umarni Usman Adam.
A nemo shi.
Kai ba fa kowa ba ne fa Aminin Laɗin da kuke an tana magana. Wani banzar bazara ne wofin wofiyo ba kan kowa ba ne.
Kai ma ka san ba za su taɓa yadda ba wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aminullah. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Alhikima TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Tato yau zana baki labari zauna, kitse jikin rogo hangen dala ba shiga birni ne ba.
Akwai karan bata to yau zana baka labari zauna, kitse jikin rogo hangen dala ba shiga birni ne ba.
Na ga zara ta haska hannuwa na zan miƙa, ba na gane mai duka komai akan ki zan jure. Fillo ne gidan kiwo, mu a bar mugun yawo, na yi nisa na dawo kwanan waɗansu na ture. Dole na yi karan batta, rayuwa nake bita, ba na jin bugun kota domin gwagwarmayar ba mu fara ba.